Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ka tashi lafiya?
Ala lafiya lafiya, ƙoƙari ya lamura.
Ya gida, ya himma?
Alhamdulillah.
To, sunana Abubakar Abdullahi, wanda muke tattaunawa da kai yanzu a Messenger.
Yake ikon Allah, Malam Abubakar, ya ƙoƙari, ya ɗalibai?
Alhamdulillah. To, na ga tattaunawa mu ta Messenger ba za ta ba da wata fa'ida ba. Wataƙila ana samun delay wajen reply.
Eh, gaskiya ne.
Shi sa na ce bari na kira ka kai tsaye don tattaunawar namu tafi ba da fa'ida. Kuma ka ga kamar yadda ka gabatar da kanka cewa ka yi saukan Ƙur'ani ko?
Na'am.
Kuma ka san fassarar Ƙur'ani.
Bakin gwargwado insha Allah.
Ba duka ba kenan.
Na'am.
Ba duka fassarar ka sani ba kenan.
A'a, duka fassarar na sani.
To, masha Allah. Sannan kuma ka san bayanan Ƙur'ani duka.
Na san bayanan Qur'ani duka da ikon Allah.
Masha Allah. To, Malam Musa, wannan fassara da ka sani da bayanai, wahayinsu aka yi maka koko akwai malami da ya karantar da kai?
Akwai malamin da ya karantar da ni, ba wahayin sa aka yi ba.
Akwai malami?
Eh.
To, ya aka yi ka gamsu da fassararsa da kuma bayanansa, kuma gashi babu sunansa cikin Ƙur'ani?
Dalili na, ai daman Allah ya mai girma ɗaukaka ya ce bayan wucewar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce thumma awrasana alkitaba allazi nasafaina min ibadina.
Na'am.
Ya ce bayan ya wuce akwai magada wanda za a bari wanda su yawanci su ne annabawa.
Wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid. Wannan duk na yadda.
Ai suna eh.
Kana nufin malaminka yana daga cikin magadan kenan.
Yana daga ciki.
To, ina za mu samu a cikin Ƙur'ani inda Allah ya ambaci malaminka yana daga cikin magada? Tunda dai a dunkule ne, Allah bai ba da suna ba. Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. To kaga cikin wannan aya a dunkule ne, ba a ce mana wane yana ciki, wane yana ciki, wane yana ciki ba. Ya rage mu mu zauna mu gani shin akwai wani ma'auni da Qur'ani ya auna mana yadda za mu gane wane yana ciki ko wane baya ciki? Da to wani ma'auni ma kai amfani da shi ka gane cewa malaminka yana daga cikin waɗanda aka gadar musu da littafi, har fassararsa ta zamanto daidai, bayanansa suka zamanto daidai, ka dogara da su wajen fahimtar addini?
Ina jin ka.
Na shi ne kawai tambayar.
Wani ma'auni na gani cewar lallai cewar malami na ciki?
Ka auna shi, wani ma'auni ka auna shi da shi ka gamsu da fassarar da ya maka, ka gamsu da bayanan da ya maka? Wataƙila akwai ma'aunin da ka auna shi ka nutsu da shi. Idan ka ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, to kaga nan alladhina istafaina ba a gaya mana su wane ne da su wane ne da su wane ne ba.
Na'am.
Idan na ce ni ma malami na yana ciki, kai ma ka ce malamin ka yana ciki, to idan muka samu saɓani ya za mu yi kenan? To kaga akwai buƙatar sai ka ce sai kaga ina zuwa, akwai buƙatar ka ce malamin ka ga inda ya shigo cikin thumma awrasna alladhina istafaina min ibadina.
Idan muka samu
Amma a ƙur'anance malamin ka, amma ka faɗa mun sunansa, faɗa mun sunansa saboda kaga sai na ambace shi.
Malam, a ƙa'ida yawanci ka san cewar in dai magana ce za mu tattauna yawanci ta ilimi. Ka san cewar ba ma wannan tambayar ma za ka yi min ba.
Karka damu, kar ka damu, duk tambayar da kake da shi, kake da ita, ba kai zaka tsara min tambayar da zan maka ba. Ai dole ne mu gina shi akan tushe. Ni yanzu kaga in nace maka Bukari, zaka ce baka yarda da shi ba ai ko? Haka ne?
Eh, ban yarda da bukatu ko bai cewa ban yarda da shi ba.
Yawwa, yawwa, to shi yasa nace maka mu tsaya iya Qur'ani kadai, ba zan kawo Bukari ba. To kai kuma kaga kana son ka kawo min malamin ka, shi yasa nace maka da wani ma'auni ka gane malamin ka ya yi maka fassara daidai, ya maka bayanin Qur'ani daidai.
Wani ma'auni ne na gane? Ma'auni shi wannan
Malamin ka ya maka fassara daidai, ya maka bayanin Qur'ani daidai.
Na farko shi ɗan adam da kake gani ba wanda ba a samun saɓanin fahimta a tsakanin ku junan ku, wannan dole ne, wala tafiyan ku ɗaya Ba tafiyan ku ba.
Ba Za mu shiga hira da ba da labari kenan. Ka gani, na maka tambaya ne, kamata kai tsaye ka shiga hujja, ka ce eh, malamin ka ya zo cikin Qur'ani, sunan shi kaza. Tunda ni kaga na aje maka Bukhari, na ce maka ba zan kawo maka maganar Bukhari da Muslim ba.
Kana ji?
Tsaya mana.
Malam, shi Allah
Na ce maka ba zan kawo maka maganar Bukhari da Muslim ba, ba zan kawo maka ruwayan wani sahabi ba, ba zan kawo maka maganar annabi ba, duk zan ajiye shi a gefe. To amma mu tafi iya tsoron Qur'ani. Sai nake ce maka ka san fassara, kace eh. Ka san bayani, kace eh. Nace maka waye sanar da kai, kace malamin ka. To ka gani, na aje malami na, na aje maganar annabi, na aje maganar sahabi, na aje maganar kowa da kowa. Mu je Qur'ani zalla. Kai kuma kana son ka ce mun malamin ka. Shin nace maka shi malamin ka.
Baka ajiye maganar annabi ba, ga ta nan yawanci ma baka ajiye maganar annabi ba, malam.
A'a, ai mu yadda muka fahimci magana annabi daban da yadda kuka fahimci magana annabi. Ce yasa nace maka kar mu je muhallin da muke da saɓani da kai, shine hadisi. Nace maka mu je kai tsaye maganan Qur'ani zalla. Shine na tambaye ka, ka san fassara, kace eh. Ka san bayani, kace eh. Wa ya sanar da kai, kace malamin ka. To ka gani, ni ka ce mun baka buƙatar malami na. Kuma kai kana son ka dogara da malamin ka wajen kafa min hujja.
Ina so zan gaya ma wani abu ne ai. Kana ji, shi Allah
Kaga dan Allah, ka gane, ka fahimci tambaya ta ko baka fahimta ba?
Na fahimci tambayan ka.
To ba na amsa.
Tashin farko, shi Allah ba wai zuwa ya dan ya lissafa sunayen mutane ba. Yanzu shi kenan sai a ce ba wai zuwa ya dan ya lissafa sunayen mutane. In sunayen mutane ya zo lissafa, abinda za a tambaye ka lahira, shi Allah shi ne kawai damuwan shi, abinda za a tambaye ka lahira.
Yanzu za a tambaye ka malamin ka a lahira? Shi malamin ka da ka dogara da shi, za a tambaye ka a lahira?
Malami na da dogara da shi?
Eh, za a tambaye ka shi a lahira?
Shi ba shi na dogara da shi ba.
To gashi za ka kaga tattaunawa da kai za mu yi fa, ka ce min ka dogara da fassarar malaminka da bayanan malaminka da ya maka, kuma ka ce ba da shi ka dogara ba.
Ni ce cewa kai na yarda da malami na, fassara da yamin na ce na yarda da shi.
To ka dogara da shi kenan, da shi za ka kafa min hujja. Duk yanzu duk fassarar da za ka yi min na Qur'ani na wannan malaminka ne. Duk bayani da za ka yi min na Qur'ani na wannan malaminka ne. Ko?
Ba matsala, na ji na yarda na malami na ne, zan baka dama ka fassara idan ne ba daidai ba, zan baka dama ka.
A'a, ni dai wannan malamin naka da yanzu kake so ka shigo min da shi, kaga ai duk fassarar da zaka yi, ni yanzu abin da zan kaddara na malamin ka ne.
Shikenan, zan baka amsa. Babu sunan malami na, kai akwai sunan malamin ka, malam? Kai haƙuri, afwan, akwai sunan malamin ka?
Ai kaga na ce maka tunda muna da saɓani da kai akan malamai, nace maka tsaya mana, tsaya, ya haƙuri, kana ji na?
Ba sunan malami na, amma yana daga cikin wanda aka ce auratan alkitaban ladina nasabina, domin Allah ya bashi hadda Qur'ani.
Shin nace ba summa awrasna alladhina, yanzu ba na ce maka summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina? Na san wannan aya. Yanzu kaga muhallin tattaunawar shine shi malamin ka,
ya kawo a cikin bayin ma ba kowa ba.
Shi malamin ka ya aka yi sunansa bai zo cikin Qur'ani ba? Da wani ma'auni ka auna shi ya shigo cikin summa awrasna alladhina istafaina min ibadina? Da wani ma'auni ka auna shi ka tabbatar ya shigo?
Tashin farko ma'aunan suna da yawa, zan baka da zan fara ma baka ɗaya. Na farko, Allah ya ba shi hadda Qur'ani. Tashin farko ma Allah ya fara ba shi kyautar Qur'ani.
Yanzu kana nufin duk, tsaya, kana nufin duk wanda ya haddace Qur'ani, kana nufin
Na'am. Allah ma shi kan shi da faɗi, idan ya baka wannan littafin, faqad utiya khairan kasiran, yace kyautan ma mai yawan ta ma ba ma a san adadin ta ba.
To tsaya, yanzu kana nufin duk wanda ya haddace Qur'ani mu ɗauki fasararsa?
Duk wanda ya haddace Qur'ani? Ba wai ya hadda Qur'ani ba, na fara baka da hujjojin abubuwan da Allah ya bashi.
Na ji, yanzu ka ce abin da ya sa malamin ka ya cancanta ya fassara maka Qur'ani, ya baka bayanin Qur'ani, ka ce dalili na farko ya haddace Qur'ani. Sai na ce maka yanzu duk wanda ya haddace Qur'ani mu je mu ɗauki bayaninsa da fassararsa kenan?
Ba dai duk wanda ya haddace Qur'ani ba, ai amsar da na fara baka ta farko. Na biyu kuma Allah ya bashi fassarar Qur'ani.
To shi ina zuwa, Allah ya bashi me? Allah ya bashi me?
Allah ya bashi sanar da shi fassarar Qur'ani.
Ta hanyar wahayi kenan?
Ba ta hanyar wahayi ba, daga cikin gadon da Allah ya ce zai bar ma na baya.
Wannan gadon duk mun tattauna fa a baya. Shi malamin ka ka ce Allah ya bashi fassarar Qur'ani, shine nace maka ta hanyar wahayi kenan Allah ya bashi?
Ba ta hanyar wahayi Allah ya bashi ba. Shi ma wani ne ya sanar.
A'a, gaya mun. Shi ma?
Shi ma wani ne ya sanar da shi.
Yawwa, to yanzu kaga yanzu fasarin Qur'anin ka ya zama to ruwaya kenan.
Fasarar Qur'ani?
Eh, fasarin Qur'anin ka ya zama to ruwaya kenan kai ma. Malamin ka ya sanar da kai, shi ma malamin sa ya sanar da shi, shi ma malamin sa ya sanar da shi. To ai kaga ya zama ruwaya kenan.
Ba irin ta wancan ba, ba irin ta wannan da
Me bambancin su?
Me bambancin su? Gaskiya suna ƙaryata Qur'ani, suna cin karo ma da Qur'ani.
Shi to tsaya tukun, da mu zo nan. Shi malamin ka kaga na farko babu shi cikin Alƙur'ani. Kuma Allah bai gaya mana cewa malam
ya kai ma ba malamin ka malam. Ya haƙuri, ba malamin
ka. Tukun, tsaya tukun. Ai ni ban ce maka malami na ban yanzu ban kawo maka maganar malami na ba fa. Kai ne fa ka kawo maganar fasarar ka.
Malami na cewa lalle yana ciki.
Tsaya tukun, kai fa yanzu kana son duk ayar da ka kawo min ka fassara min ba daga Allah ba ce, ba daga manzon Allah ba ne, wannan fassaran daga malamin ka ne. Ko ba haka kake so ka nuna min ba? Tunda na ce maka wahayi ne ka ce a'a, kaga ba daga Allah ba kenan. Ba manzon Allah ne ya zauna ya karantar da shi fassaran Qur'ani ba.
Tambaye ka malam, abubuwan dan Allah dan Annabi. Qur'ani an saukar da shi da wani yare ne?
Kaga zan baka wannan amsa. Amma Mu gama wancan magana.
Qur'ani an saukar da shi da yaren Larabci. In mutum ya fasara, in dai mutum ya san Larabci wallahi sai ya gane ya canza.
Okay, to yanzu kana nufin duk wanda ya san Larabci zai fasara Qur'ani.
Ba maganan wani wanda ya san Larabci zai
A'a, ka kare ta kanka kenan.
A'a, ina ma maganan cewar yawanci idan ya ma sauka kan shoulder, ai tun da bayan fasara da gazali ai ka san karatu, ka san ilimin Larabci. Dan haka in ya sauka ai za ka
Shi ilimin Larabci tsaya tukun. Shi ilimin Larabci wahayinsa ne ko koyansa ake?
Ilimin Larabci koyansa ake yi.
A wajen wa?
A masana, a wajen masana.
A'a, annabi yana ciki?
Annabi Muhammad Yana Annabi Muhammad yana ciki.
Eh. Kuma an je an koyi Larabci a wajensa?
Na?
An je an koyi Larabci a wajensa?
Annabi Muhammad an koyi Larabci a wajen shi, na yadda an koya. Ni ba a gabana bane, amma na yadda an koya.
An koyi Larabci a wajen manzo Allah?
Na yadda an koya a gurin shi.
Yawwa, sahabbai sun zauna sun koyi Larabci don su fahimci Qur'ani, haka ne?
Eh.
To tunda sahabbai sun zauna a wajen manzo Allah sun koyi Larabci don su fahimci Qur'ani. To wannan kaga abin da suka je suka koya. To kaga shine mu kuma aka rawaito mana, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, aka sanar da mu.
To malam dan Allah da Annabi waye ya sanar da kai cewa a cikin waɗanda suka wane ya ji daga wane ba munafukai a cikin?
Kai sai ka tabbata yanzu kaga kai yanzu zan iya kawo maka isnadi guda ɗaya daga Bukhari zuwa manzon Allah ko daga Muslim zuwa manzon Allah. Kaga kai sai ka ce mun ga wane cikin isnadin munafiki ne, sai ka kawo mun hujja.
Domin Allah mai girma ɗaukaka ya ga mana a cikin Alƙur'ani waɗanda suke tare da Annabi ma Allah ya ga mana cewa akwai munafikai wa min man hawlakum min al-a'rabi
Kuma akwai al-muhajiruna wal ansar, akwai al-muhajiruna wal ansar, akwai wanda kuma Allah yake da su ya mana kaji, akwai al-muhajiruna wal ansar, akwai wanda Allah ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari, Allah ya yabo akan su. Yanzu kaga idan na kawo maka sai ka ce mun wani yana daga cikin wato wa min man hawlakum wato min al-arabi munafiqun, ko kuma ka ce mun wani yana daga cikin waɗanda suke mutanen kirki, walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, kaga sai ka tantance mun ko? Tunda yanzu kana nuna min cewa eh a cikin sahabbai wanda suke kewaye da shi akwai munafikai, to kuma na tabbatar maka kuma akwai mutanen kirki, Allah ya yi yabo a kansu. To yanzu kaga sai in kawo maka isnadi. To ya mana ka bari in fara sa magana ta da Allah, sai in kawo maka isnadi daga Bukhari zuwa manzo Allah, sai ka ware mun waye munafiki a ciki, wane ne mumini na ƙwarai a ciki.
Kana ji malam, Qur'ani yana da balagar da baka tunani. Nan gurin ai ita kanta maganar da aka yi balaga ce, magana ji ce a dunkule a gurin.
Yanzu kana mun bayanin Qur'ani kenan. Yanzu kana mun bayanin Qur'ani kenan.
Eh?
Yanzu maganar da zaka mun kana mun bayanin Qur'ani kenan.
Yanzu a cikin magana ta da ne ai magana biyu ce.
To wace da wace?
Na farko balaga ce a gurin ai.
Shin nace ba wannan kalmar da yanzu ka faɗa min cewa balaga ce a wajen, so kake ka mun bayanin Qur'ani kenan ko?
Ba bayani bane ba, haka maganan take.
To ba bayani ba menene? Ba bayani ba menene? Yanzu ba bayani ba, to ƙarya zaka mun?
Tashin farko ina ji, kana ji?
Malam Musa, cewa kai ba bayani ba, nace yanzu bayanin wannan kalmar da ka faɗa cewa Qur'ani yana da balaga, ko?
Tashin farko
Ba ka faɗa ba?
Yana da balaga.
Shin nace maka wannan kalmar da ka faɗa so kake kaman bayanin Qur'ani kenan?
Ina so ma bayanin kalmar kuma ka san ta inda ka san ilimin balaga.
Ka fassara min da Allah, ka mun ka bani amsa. Yanzu da kace mun Qur'ani yana da balaga, kana tsaya, ai baka fahimci tambaya ta ba kuma zaka tafi wani waje. Tsaya da Allah anan. Kana so ka ce mun Qur'ani yana da balaga. Shin nace to ka zana wannan layi, ka za masa layi karkasa kasarsa. Qur'ani yana da balaga. So kake yanzu ka mun bayanin Qur'ani kenan ko? Sai ka ce min eh, ko ƙarya zaka mun?
Eh, ina so in karanta ma eh.
A'a, kalmar bayanin nake so ka sa min. Yanzu so kake ka mun bayanin Qur'ani kenan.
Yanzu da na ce misali.
Dan Allah ka fahimci tambaya ta, ka daina zilliya. Yanzu so kake ka mun bayanin Qur'ani. Dan Allah tsaya, ya Malam Musa, kar ka je ko ina, kar ka je ko ina. Wannan kalmar da ka faɗa cewa Qur'ani yana da balaga, kace Qur'ani yana da balaga, nace yanzu so kake ka mun bayanin Qur'ani kenan in saurare ka. Sai ka ce ni
kuwa bayani, na ce zai iya haka, zan ma bayani.
Yawwa.
Zan ma bayani.
Za ka mun bayanin Qur'ani.
Na farko a cikin magana ta da nema misali.
A'a, to ka tsaya mana tunda ka bani amsa, ka tsaya mana ka ji ni kuma me zan ce, kar ka tafi ko ina mana.
Kana ji?
A'a, ba wai ina ji ba, tsaya, tsaya, tsaya. Ka bani amsa kuma sai ka saurara ka ji ni kuma me zan ce. Tunda ka bani amsa.
Ba so kake in gaya ma ba.
Yawwa, to sai ka tunda ka ce yanzu bayani kake so ka min na Qur'ani, ko ba haka ba? Da kace Qur'ani yana da balaga, ko?
Eh. Eh.
Yanzu so kake ka min bayanin Qur'ani.
Ta ki bari na ne in ma maganar da zan ma.
To ai Ni so nake in gina maka wata tambaya sai na barka kai maganar ka.
Sai na taho. Matsalan kenan malam, kai fa mai ilimi ne, bai kamata muna yin tattaunawa ba kamar wata ba ta ilimi ba.
Ni wallahi tallahi ni ba ni ɗalibi ne. Kaga ni ɗalibi ne. Kai kuma ka gaya min ka haddace Qur'ani, ka san fassarar Qur'ani, ka san bayanin Qur'ani. Shine yanzu nake tambayar ka.
Ko a gaban ka ne zan gaya ma na haddace Qur'ani.
To shikenan, ni kaga ban ce maka na haddace Qur'ani ba. Dan ba muhallinsa bane na. Ka fahimta? Ni da abin da nake so fa kake fa ka mun bayanin Qur'ani. So kake ka mun bayanin Qur'ani. Har ka kawo min wani lafazi cewa Qur'ani yana da balaga. Wannan lafazin da ka kawo min shi, wannan lafazin da ka kawo min shi kaga babu shi cikin Qur'ani. Wata kalma ce a wajen Qur'ani ka kawo ta don ka yi min bayanin Qur'ani. Haka ne ko ba haka ba?
To shikenan, ni ka kawo min shi misali inda ba cikin Qur'anin ba, ka kawo min wajen Qur'ani.
Ka maka me?
Ka kawo min wajen Qur'ani ni abin da na ce din. Ni na zo zan ba ka amsa, ka hana ni ba ka amsa. Da na ce Qur'ani yana da balaga, ka ce ba cikin Qur'ani bane, a wajen Qur'ani da kawo ma ita, wayan kawo ma ita.
Me zan kawo? Na ce maka wannan lafazi naka, wannan lafazi naka, Qur'ani yana da balaga. Wannan kaga ai kalmar ka ce. Dan ba zan bauta wa Allah da wannan lafazin naka ba, haka ne? Ba zan yi sallah da wannan lafazin naka ba.
Na ji wannan kalma ta ce, amma ina so ma ga.
Tsaya Malam Musa.
Na ji kalma ta ce.
Malam Musa tsaya. Allah ya maka albarka. Wannan kalmar taka ce, Qur'ani yana da balaga. Kaga wata kalma ce da taka kai ka kirkiro ta.
Kalma ce, amma ina son
Malam Musa, ai ban karasa ba. Kaga wannan kalma taka ce ka kirkiro ta don ka yi bayanin Qur'ani. Ko?
Ba dalili kake so ba? Malam, ba dalili kake so ba?
Ina jin
ka. Hujja ai kake so ko? Hujja kake so ko? To ka bani dan Allah dan Annabi, ko maganan wani abu ne wanda ma na ci ne ba ma a maudu'in da muke da shi ba, ka bani in na gama sai ka ci gaba.
A'a, Ai idan na barka zaka sauka daga kan inda muka ta kaga ban gana mu tsaya mana.
da bayanin.
Tsaya na gaya maka, tsaya na gaya maka yadda tattaunawa take, tsaya mana.
Tsaya. Nace wa min ahli Madina, sai nace maradu ala nifaqi la ta'lamu. Akan wannan maganar zan dora, ba wani gudu bane ba zan kuma za mu bar wannan
sauka. Amma tsaya, wallahi zan baka dama kai magana. Idan ka kawo min wannan maganar, sannan kuma zaka kawo min kuma waɗanda suke tare da manzon Allah, mutanen kirki, mutanen ƙwarai, sai mu koma cikin Bukhari, sai in gaya maka ga sahabi wane, shin yana daga cikin munafukai ko yana daga cikin muminai, sai ka bani hujja. Dama ai kaga akan magana isnadin Bukhari ne. To ci gaba, min man hawlakum min al-a'rabi munafiqun, muje.
Shikenan. Da na ce Qur'ani yana da balaga, kana ji? Kana ji na?
Ina jin ka.
Yawwa, da na ce Qur'ani yana da balaga, balagan shine Ai tunda har na ce daga cikin wanda suke tare da shi akwai munafukai, kaga magana ta akwai ai cewar akwai masu akwai wanda ba munafukai ba a tare da shi. Dan Allah akwai wannan magana
Kuma na kawo maka aya ba ga ayoyi da yawa da suka nuna mutanen kirki.
To malam, to dan Allah me dalilin da yasa zaka ja wannan magana ne? Wannan magana ta ina so ka tabbatar da ita haka take ko ba haka take ba. A ciki da na ce akwai munafukai, ai maganan a ciki akwai magana da cewa lallai akwai kuma mutanen kirki. Ko babu?
Aha, to.
Akwai ko? Akwai. To waye ya bada izinin cewar ai wani littafi bayan Qur'ani? Yau ni kuma tambayar da nake da ita, waye ya bada
Ba mu gama wannan topic din ba malam. Ba mu gama wannan topic din ba, ka tafi wani waje kuma. Ka dawo kan magana, tsaya mu yi kuma To tsaya.
Mun gama malam.
A'a.
Mun gama.
Kai ka yanke hukunci kenan, ka yanke kenan.
Amsar da ka tambaye ni na baka. Na'am?
Kai ka gama kenan?
Na gama.
To kaga abokin tattaunawa ka bai gama ba, kaga adalci shine sai ka bashi dama yayi bayani. Amma ka ce an gama dole ni ne yi shiru?
To shi Yi bayani, yi bayani, yi bayani.
Yawwa, Malam Musa, kaga cewa kai wa minal a'rabi wa min man hawlakum minal a'rabi munafiqun, daga cikin waɗanda suke daura da ku kewaye da ku akwai larabawan ƙauye kuma munafikai ne. Ka faɗi wannan ne don ka nuna cewa masu rawaito hadisan manzo Allah akwai munafikai a cikin su, ba shi bane?
A'a, ni ina magana ne akan cewar shi kanshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na farko shi da shi aka kawo mu alƙur'anin gabaki ɗaya can cak, kuma ya rayu da munafukai wanda Allah ya nuna mai cewar yawanci bai san su ba, aka nuna mai da nisa bai san su ba, amma cewar lalle cewar shi Allah ya ce ni na san su, ya ce a ranar lahira Allah ya nuna cewar zai masu azaba ba ma ninki ɗaya za a yi masu ba, marratayn za a yi masu.
Sanu'adhibuhum marrataini, to naji.
Na ce to ballantana yawanci an so wanda za su zo a baya, na san cewa duk wata daraja da kima dai da wani abu da dukkan tunoyi da an riga an ce annabi kowa ya tashi, kowa ba komai komai bane ba.
To yanzu Malam Musa baka fahimci inda ka zo, dalilin da yasa ka zo har ma ka kafa hujja da wannan aya ba. In ka koma baya cikin tattaunawar mu, muna magana ne akan isnadi, kace malaminka yana da malami, malaminka yana da malami. Nace maka to ai kaga an dawo isnadin kenan. Sai kace a'a, to amma ba irin wancan ba. Duk wanda ya koma tattaunawa mu zai ji wannan. Kace ba irin wancan ba. Nace menene bambancin na malaminka, isnadin malaminka zuwa malaminsa da kuma isnadin wancan? Sai kace a wancan isnadin ai akwai munafukai, Qur'ani ma ya tabbatar wa min man hawlakum min al-a'rabi munafiqun. Kamar in gama magana ta. Sai nake ce maka to shikenan, sai nake ce maka to shikenan, naji akwai munafukai Allah ya tabbatar. Sai nake maka to kuma a ɗaya hannun akwai mutanen kirki Allah ya tabbatar, kuma na kawo maka aya. Ubangiji ya tabbatar cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wannan kaga yabo ne game da waɗanda suke mutanen kirki cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu a wajen mu dukkanin su mutanen kirki ne. To yanzu kaga sai mu dawo da kace ai matsal bambancin isnadin malaminka da malamina shine, wato bambancin isnadin malaminka da hadisi shine hadisi akwai munafukai an tabbatar, Qur'ani ya tabbatar akwai munafukai. Sai ya ce maka to shikenan yanzu zan kawo maka isnadi na Bukhari. Da Allah ka bari in gama magana ta mana, kake katse ni. Ka bari mana, ina ɗauko maka silsilan yadda tattaunawa mu ta zo kan wannan aya ne. Sai ya ce maka zan ɗauko maka Bukhari in kawo maka isnadin sa daga Bukhari qala haddathana wani har zuwa Abu Huraira. Idan Abu Huraira kake tuhumar sa sai ka ce eh Abu Huraira kana tuhumar sa da kaza. Idan ɗalibin Abu Huraira kake tuhumar sa sai ka ce kana tuhumar sa da kaza, ga inda Allah ya shaida cewa Abu Huraira munafiki ne. Kaga sai mu ce eh gaskiya ne Abu Huraira munafiki ne, Allah ya tabbatar Abu Huraira munafiki ne, to mu cire shi yana daga cikin masu yi manzo Allah ƙarya. Amma idan ka kasa tabbatarwa, in ka kasa tabbatarwa to kaga bai kamata kuma ka ce zaka kore ba. Kaga fa shi ne fa tattaunawa mu fa ta kai ga nan kuma ka tafi wani waje, kaga sai ka tsaya a nan din. Sai
Malam abubuwan da Allah zan ɗan yi gyara a cikin maganarka da kai.
Ina jin ka.
Gyaran shi ne ban ce wai a cikin Qur'ani ya tabbatar da cewa su munafukai bane ba. Na kawo ma misali ne akan cewar to tunda har wanda suke rayuwa da annabi aka samu munafukai, ina ga wa'ansu da za su zo a bayan annabi.
Daga cikin wanda za su zo bayan annabin akwai malaminka? Daga cikin waɗanda za su zo bayan annabin akwai malaminka?
Daga cikin wanda suka zo bayan annabi
akwai malaminka?
Akwai malami na.
To ci gaba da bayani.
Dalili na shine saboda ai malami na ba kafin annabi ya zo, bayan annabi ya zo.
A'a, ai in ba fa muna magana kafin annabi bane ba, ni ban kama ka wata magana kafin annabi ba. A cikin malaminka, cikin waɗanda suka zo bayan annabi har da malaminka, kace eh.
Hada malami na, hada kuma malamin.
Yawa, to ka ci gaba da magana. Bari in tuna ma inda ka tsaya. Kace in ya zamanto a zamanin manzon Allah akwai munafukai, sai kace ina kuma ga wanda suka zo bayan su, kuma kace har da malaminka a cikin wanda suka biyo bayan su. To ci gaba, ci gaba.
Na farko shi wannan su wannan yawanci suna ƙaryata Alƙur'ani ne.
Suwa? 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 Suwa?
A wannan duk littattafan nan su yawanci
Ni ba maganar littattafai nake maka ba, za mu zo nan, ba maganar littattafai nake maka ba, mune maka maganar mutane ne, mutane.
Akan isnadi.
Yawa, akan isnadi. Kai kaga ka tabbatar kana da isnadi, ni ma nace maka ina da isnadi. Isnadin ka shine malamin ka ne karantar da kai fassara da bayani. Nace maka wahayi aka yi masa, kace a'a, shi ma yana da malami. Shi wahayi aka yi masa, kace shi ma yana da malami. Sai ce maka to ina bambancin wannan isnadin naka da kuma isnadin Bukhari, shi ma yana da malami, yana da malami.
Akwai bambanci malam.
Yawwa, to ai ka faɗa bambancin ba sai ka maimaita ba. Kace bambancin shine su ana samun munafukai a cikin sahabban manzo Allah ma, ina ga waɗanda suka biyo bayan annabi, ba haka ka faɗa ba? Har ka jawo aya wa min man hawlakum min al-arabi munafiqun. Sai ya ce maka to idan ka faɗi haka malamin ka yana daga cikin waɗanda suka biyo bayan annabi, kace eh, kaga shi ma yumkin an yakuna minal munafikin, zai iya kasancewa daga cikin munafikai kenan. Kaga shi bai tsarkaka ba tunda babu aya da ta tsarkake shi.
Eh, shi wannan ba za ka iya ganewa, wannan alimul gaibi ya sani wannan.
A'a, to abin da Allah kaɗai ya sani ka aje shi a gefe. Muna magana akan abin da kai ka sani, ni na sani. Allah shi ne ya san abin da yake a ɓoye, ba ma hukunci da abin da Allah kaɗai ya sani.
To shi kenan, yanzu mun aje wannan maudu'in na magana yawanci.
Yawa, to ka yadda a ba wai mun aje ba, ai dole sai mun hukunci kafin kuma mu tafi gaba. Sai ka gamsu, sai an zo wata gaɓar da ka gamsu, na gamsu.
Yanzu za mu tattauna akan maganar gaibu ne, kuma kai ka ce mu ajiye. Tunda da yanci za mu tattauna akan maganar gaibu ne, saboda yanzu ka ga ba tabbata ba. Kai yanzu kana so ka tabbatar min da cewar malami na akan abin da yake faɗi akan cewar ba daidai bane ba, ko ba haka bane ba, idan na fahimce ka.
Eh, ba lallai ya zama daidai ba. Yadda baka yarda da Bukhari ba, shi ma ya kamata baka yarda da shi ba. Tunda ka ce Bukhari a sahabbai ma an samu munafukai, ina ga wanda suka biyo bayan su kamar irin su Bukhari. Sai ka ce shi ma malamin ka shi ma a sashi a layin su Bukhari.
Dan ni dalilai na shine, dalilai na da yasa nace haka, suna karyata Qur'ani ne, kuma ina da dalilai da yawa, kuma ba ma wai suna karyata Qur'ani ba, ko gaskanta shi suke yi, laifi ne rubuta su. Kuma da nassan Qur'ani ne rubuta shi, Annabi Muhammadin da kai ma ce laifi.
ina zuwa. To yanzu Mun gama da wannan gabar, mun gama da wannan gabar. Mun gama da wannan gabar, za mu tafi gaba na gaba. Shine kayi magana akan rubuta wani ilimi laifi ne, ko?
Ni laifi ne ma. A'a, laifi ne ma rubuta wani littafi a ce wannan.
A'a, ba ai littafi, rubuta wani ilimi laifi ne banda Qur'ani.
A'a, ba haka bane ba.
To ya halasta a rubuta wani ilimi kenan? Ya halasta a rubuta wani ilimi kenan banda Qur'ani?
Ya halitta a rubuta wani ilimi amma ba da sunan addini ba.
Amma ba me?
Ba da sunan addini ba.
A'a, da sunan rayuwa fa, yau da gobe, kamar rayuwa ta yau da gobe.
Wannan duk ba wani abu bane ba.
Yanzu dan Allah kana da hankali a ce tsaya mana da Allah, kana da hankali a ce maka a rayuwa saboda mahimmancin rayuwa a iya rubuta komai wanda yake da alaka da ci gaban rayuwa, amma kar a rubuta komai na ilimi wanda yake da alaka da addini. Haka kake nufi?
To ai laifi ne hakan. Shi yasa shi ne dalilin da yasa.
Nahawu yana da alaka da addini?
Nahawu?
Eh.
Nahawu yana da bai da alaka da addini.
Bai da alaka da addini. Nahawu bai da alaka da addini.
Dalili na bai da alaka da
Nahawu, sarfu, balaga duk ba su da alaka da addini.
Zan iya sa su alaka da addini, dalili saboda yawanci suna da
A'a, ka yadda suna da alaka da addini. Sai gala. Ya fita ne?
Na yadda.
Yawwa, yanzu rubuta nahawu, sarfu, balaga duk su ma laifi ne. Ala Abdullahi.
Da ni na yadda, ni kaina na gama ba wani ba, ni na yadda.
Ala Abdullahi, da ala barin gama.
Okay, to babu.
Eh. Assalamu alaikum. Ka yadda nahawu, sarfu, balaga suna da alaka da addini ko ba su da alaka da addini?
Na yadda suna da alaƙa, na yadda.
Rubuta su laifi ne su ma?
Ba laifi ba ne ba.
Ba laifi ba ne? To ya halasta a yanzu kaga ka tabbatar cewa ya halasta a rubuta wani abu bayan Alƙur'ani kuma yana da alaƙa da addini kenan.
In dai da sunan cewar a ce wannan shi gashi kaza kaza ce, in dai yana saba ma Qur'ani.
Me kaza kaza? Ka tsallake kalma, me kaza kaza?
To in dai yana saba ma Qur'ani, laifi ne rubuta shi.
Okay, na hau wanda bai saba Alƙur'ani ba fa?
Wanda bai saba ma Alƙur'ani ba, ba ruwa na, wannan ba laifi ba ne ba, laifi ne.
Ka faɗa hukuncinsa mana, ba magana ba ruwanka ba. Yadda ka faɗa hukuncin wancan, shi ma sai ka faɗa. Wancan ba ka faɗa hukuncinsa ka ce laifi ne, shi ma wannan sai ka faɗa hukuncinsa, ba wai ba ruwanka ba.
In dai shi Qur'ani bai ba da
Ya in dai ilimi bai saba wa Alƙur'ani ba, ya halasta a rubuta shi kenan?
In dai ilimi bai saba ma Alƙur'ani ba, ya halatta a rubuta shi. Ya halatta a rubuta shi, amma ba da
To ya isa, ya isa, ya isa, ya halasta a rubuta shi ko?
Eh.
Ya halasta a rubuta shi. To ba zan kawo maka wani hadisi sai ya gaya min inda ya saba wa Alƙur'ani. Kaga shi idan ka tabbatar min bai saba wa Alƙur'ani ba, to kaga shi ya halasta a rubuta, ya kamata ka yarda da shi kenan. Bari kawo maka wani hadisi sai ka tabbatar min ya saba da Qur'ani ko bai saba ba. Idan ka ce bai saba ba, to shi rubuta shi ya halasta kenan.